Bayani akan allura da ƙwayar da ke sa mata ƙiba. Kamar yadda na faɗa jiya a taƙaice, muna wani lokaci da mata suke shan ƙwayoyi da allura da ke sa su ƙiba, su kumbura, su yi jiki sosai. Wannan abu ne da ya shafi kiwon lafiya, don haka na tambayi likitoci biyu abokaina. Likita ya faɗa min cewa tabbas akwai allurai da ƙwayoyi wanda mata suke amfani da shi domin su yi ƙiba. Har sunayen alluran da ƙwayoyin ya faɗa min, wato ba ƙiban Allah da Annabi ba. Akwai kuma ƙwayoyi da allura da mata ke amfani da shi domin hana ɗaukar ciki, wato na tsarin iyali, su ma suna saka mace ta yi ƙiba. Sai dai a wannan zamanin ba matan aure kawai suke yin tsarin iyali ba, har da 'yan mata da suke yin karuwanci a gaban iyayensu da kuma shahararrun karuwai da suke zaman kansu. Na taɓa jin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da labarin wata ɗalibar makarantar sakandare ta yi laifi, sai malaminta ya dake ta da bulala a dantsen hannunta, nan take jini ya fara kwarara. Da aka kai ta asibiti, likita na dubawa sai aka tarar ta saka robar implant na dantsen hannunta na tsarin iyali da ke hana ɗaukar ciki ba tare da sanin iyayenta ba. Gurin ne malamin ya daka da rashin sani. Ni ganau ne ba jiyau ba, domin shekara 6 da suka wuce mun taɓa gwada irin wannan tsari da matata. Na ga ya kumbura min matana ta yi ƙiba sosai, kuma duk wani mai iyali ya san haka na faruwa, musamman idan planning ɗin ya karɓi mace. Sannan akwai ƙwayoyin da mata masu cutar HIV suke sha, shi ma yana ƙara musu ƙiba, su yi ɓulɓul har su ringa sheƙi, za ka ɗauka sun fi waɗanda ba su da ƙibar lafiya. Likita ya ce mini ƙwaya ko allura da mata suke sha domin su yi ƙiba yana da matuƙar illa, kuma yana haddasa cutar kansa mai wuyar magani. Ya ce min duk abin da ba Allah ne ya halicci mutum da shi ba, sai ɗan adam ya ƙirƙiri wani magani daga cikin sinadarai domin ya canza halittar Allah, to yana da illa ga lafiya. Musamman allura da ƙwayoyi da aka samar domin kawai su sa mace ta yi ƙiba, to ba wai kawai ordinary ƙiba suke yi ba, ruɓar da su sinadaran yake yi su kumbura, su a zatonsu ƙiba suka yi, a halin gyambo ne, sun ruɓe ne ta ciki suka kumbura, kuma babu wacce za ta yi wannan ta wanye lafiya, kuma tafi kowace irin mace possibility na kamuwa da cutar kansa. Samari da tuzurai suna ganin mata masu ƙiba sun fi sirara daɗi. To ni a fahimtata ra'ayi ne wannan. A matsayina na magidanci na fahimci mace kowacce da irin halittarta. Wannan babi ne da ban so na buɗa shi saboda akwai yara da bai kamata su sani ba a yanzu ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa wasu mata suka koma yin allurar ƙiba domin su burge mazaje. Su kuma mazan da ba san sirrin ba sun ɗauka cewa lallai mai ƙiba ta fi gamsarwa. Mace ko ya take, matuƙar ka kula da ita, musamman da abubuwan da take ci, za ka samu abin da kake so ko da ta kai allura siranta. Daga ƙarshe ina mai baki shawara, ya ke mai yin allura domin ki ƙiba, ki sani yana da illa. Idan har cutar kansa ta kama ki, maza gudun ki za su yi, don haka kar a gurin gyaran gira a rasa ido. Ki tsaya yadda Allah ya yi ki, kuma ki sani akwai namijin da sam a rayuwarsa bai san mace mai ƙiba. Allah ya sa mu dace, amin.